To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Asadus Sunnah Amore ya fito ya yi kaca-kaca da Masussuka da kuma ɗan gungun akan da'awar Alƙur'ani zalla, inda ya ce kwata-kwata hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ce kai Ƙur'ani zalla kawai za ka yi, ga kuma hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce kwata-kwata baka yarda da su ba. Su suna ganin malaman addini wannan aƙida lalle aƙida ce irin ta mai datsi ne. Idan ba ku manta ba, shekaru 30 da suka wuce baya an taɓa yin wani babban malamin addini wanda yake asalin ɗan ƙasar Kamaru ne amma kuma mazaunin jihar Kano, inda a wannan lokaci ya zo ya nuna cewa lalle shi zai aiki da Ƙur'ani ne zalla, sannan kuma ba zai aiki da hadisai ba, wanda sanadiyar haka lalle ya tada da rigiman addini a jihar Kano, wanda aka kashe dubbannan jama'a, wanda kuma baccin wannan lokaci ya riga ya wuce. Yanzu kuma shi kuma wannan ya zo ya sawo kawai shi Masussuka kenan, inda yake nuna mutane cewa lalle sai dai na amfani da wa'innan hadisai, inda yake ganin cewa lalle duk masu amfani da hadisan nan ba suna kan gaskiya ne ba. Su kuma waɗanda suke gani 'yan ƙungiyar Izala da kuma 'yan ƙungiyar ɗariƙa suna ganin cewa lalle Masussuka shine yake ba daidai ba, inda ma har suke kiran shi da cewa lalle shi fasto ne, wasu su ce mishi sindiki, wasu su ce mishi mushriki, ba dai kalan sunan da ba sa kiran shi da shi. Shi dai cikin wa'azinsa lalle bai taɓa kira sunan wani ya ci mutuncin shi ba, sai dai ya habaici, kamar yadda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yin habaici. Amma idan ya habaici in ya so ku za ku iya ganewa. To ko da wani lokaci lalle Masussuka waɗannan malaman addinin yakan musu habaici ne kawai ya ƙyale su. Idan ba ku manta ba, Masussuka dai an kai ƙarar shi lalle a jihar Katsina, inda aka ce lalle gwamnatin jihar Katsina ta kirawo shi ta zo ta haɗa shi da manya-manyan malamai domin a samu a tattauna a yi muƙabala da shi akan wannan da'awar da yake yi. To amma kuma har yanzu gwamnatin Katsina lalle bata kira shi ba, duk da dai tun daga lokacin da aka ce an kira Masussuka ya dinga yawace-yawace a ƙasar nan, inda yake so lalle ya haɗa kan shi da 'yan ɗariƙa, duk da tafiyar su ba ɗaya ne ba. To amma kuma yana neman haɗin kansu, 'yan Izala ne kaɗai baya neman haɗin kansu, domin yana son a haɗa kai ne lalle a yaƙi 'yan Izala, wanda a kwanakin baya har taro ya so yi a jihar Kano. To amma kuma lokacin da aka shirya wannan taro, gwamnatin jihar Kano ta kama shugaban wannan mai taro, wanda yanzu haka yana hannun DSS. Dalilin da yasa kenan ba yi wannan taro ba, duk da dai Masussuka ce lalle ba za a fasa wannan taro ba, za a ware wani lokaci wanda za a gudanar da wannan taro. To amma kuma abin da aka gudu a jihar Kano shine hangen cewa lalle ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara sun yi iƙirarin cewa lalle za su fito su tara hayaniya. To ana ganin cewa lalle kamar za su haɗa kai ne lokacin da za a yi wannan taro, a fake da sunan wannan taro lalle a tada rigima a jihar Kano, a kama mutane a dinga kashewa wanda ba su ji ba ba su gani ba. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan gwamnati a wannan lokaci lalle ta haramta wannan taro wanda Masussuka yake son ya yi. Duk da dai har yanzu lalle Masussuka bai faɗi takamaiman inda za a ƙara yin wannan taro ba. Shin a jihar Kano ne za a koma a ci gaba da wannan taro? A'a, shin wannan taro a jihar Katsina can jihar da yake nan za a koma a ci gaba da wannan taro? Har yanzu lalle bai fitar da wata takamaiman sanarwa ba. Shin kuma wannan taron da yake so a yi, shin an fasa yin shi ne ko a'a? Har yanzu shi ya dai Masussuka bai ce komai akai ba, amma dai yanzu an zira ido ne lalle a ga yadda za ta kaya. In kuma ta kama lalle kamar wannan gayyatar da ake so a yi ma Masussuka a jihar Katsina, to in ta kama lalle gwamnati ta gayyace shi, kaga dole ya zo a zauna a yi wannan muƙabala. Idan sun ƙure shi, to kaga a ƙarshe abin da zai iya biyowa baya shine kamar yadda aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, aka kama shi aka kai shi gidan yara aka ɗaure shi. To lalle shi ma a ƙarshen ta abin da zai faru kenan, a kama shi a ɗaure shi. Sai dai da yake yanzu malaman addini waɗanda aka shigar da ƙara a wajen gwamnonin su lalle sa da yawa, domin shi kanshi ɗan gungun lalle an shigar da shi ƙara a wajen gwamnan Kaduna, domin shi ɗan jihar Kaduna ne. Sannan akwai Sheikh Mansur Mai Hankaka, yanzu haka shi ma an shigar da shi ƙara a wajen gwamnan Kaduna, inda ake so lalle shi ma ya zo ya amsa wasu tambayoyi akan da ya kira annabin Allah da hankaka kuma ya kira shi da igiro, wanda su ma malaman addini suna ganin irin waɗannan kalamai lalle ba daidai ne ba. Kuma duk irin wannan zakule-zakule lalle sun taso ne tun daga lokacin da aka ce lalle Sheikh Lawan Triumph ana zargi ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. To tun daga wannan lokaci irin waɗannan zakule-zakule lalle suka taso, wanda a ce wancan malami ya yi ɓatanci ga annabin Allah, sannan a ce kuma wancan malami shi ma ya yi ɓatanci ga annabin Allah, abin da ke faruwa kenan.
Ko da wani lokaci za ga idan mutum ya aikata laifi dama ba zai taɓa yadda da ya aikata laifinsa ba, balantana kuma shi dama wannan ɗan izalan da ake zargi Shakalau Turamu da wannan ɓatanci ga fayan halitta, lalle ƴan uwan shi izala da dama duk sun fito sun goyi bayan shi, inda suka ce lalle duk abin da yake kai lalle su ma suna kai, kuma idan har za a kama shi a ɗaure shi, sai dai dukkan su ma a kama su a ɗaure su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Babu yadda za ka yi addini ka ce za ka yi addininka da ƙur'ani zalla, wannan bai taɓa yiwuwa. Dole ka yi addini tare da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don idan ka ce za ka yi addini da ƙur'ani zalla, ba za ka yi addini da hadisan manzon Allah ba, to kai kenan ka nuna ma ba ka yarda da manzancin manzon Allah ba. Don saboda addinin na Allah ne, wanda Allah ya aiko ya karantar da addini shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka saukar da aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke bayanin aya. To yanzu kai bayanin da Annabi zai yi ka ce ba za ka yi amfani da shi ba, to bayanin uban wa za ka yi amfani da shi in ba ka yi amfani da bayanin manzon Allah ba? Lokacin da aka saukar da aya, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ula'ika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sabon suka ce, ya manzon Allah, daga cikin mu wane ne ba zai zalunci kansa ba? Annabi ya ce, yadda kuka fahimci ayar ba haka take ba. Ashe ba ku ci zancen Luqmanul Hakimi ba? Ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ce mai girma. To waye bayanin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fasara alqur'anu bil qur'ani da sauran abubuwa. A saukar da aya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Don haka duk wanda ya ce ba zai yi addini da bayanin manzon Allah ba, to lalle kwata-kwata ya nuna cewa bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ina fata jama'a kun fahimta. Don haka shi annabin an aiko shi ne don ya karantar da al'umma, kuma annabi ya bayanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Don akwai abubuwa da yawa wanda kai ba za ka iya ganewa ba, sai manzon Allah da an ka aiko da addini shi zai iya fassara maka mina na Allah yake nufi. Ko ba haka ba? Yanzu salatul wusta wane ne fassara ta? Ai manzon Allah. Ko ba haka ba? Manzon Allah fassara menene salatul wusta da aka ce wal asr innal insana lafi khusr. Haka nan ma kal kautsar, inna a'tayna kal kautsar. Kal kautsar in wa ya fassara me ake nufi da kal kautsar? Shi da manzon Allah. Don haka dan qur'aniyun bai ma kamata a ce ma dan qur'aniyun ba, a ce maka koyi kafiri. Don duk wanda bai yarda da Qur'ani, duk wanda bai yarda da hadisin manzon Allah ba, wallahi kafiri ne. Ko ba haka ba? Kafiri ne. Don haka wa'annan ɗan qur'aniyun humul adu fahadharhum, maƙiya ne, ku yi sauna da su, ku yi taka tsantsan da 'yan ƙur'aniyun. Ba 'yan aƙida ƙware ba ne, aƙida ce lalatacciya tambadaddiya wadda ba ta da alaƙa da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga ɗan ƙur'aniyun ya je makaranta ya koye fiqhu, ya koye nahawu, ya koye lugha, ya koye tasrifi, wai amma ba zai koyi hadisi ba. Wai hadisi wai maganar wani ce, wai wane ne wani, wai manzo Allah wani. Manzo Allah ya wuce a ce mai wani. Manzo Allah ya wuce a ce mai manzo Allah wani. Don haka ya ku al'umma, dole ne sai an yi addini, kuma addini na an haɗa shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ka datar da mu.